Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban laƙani, mun zo muku da babban sirri mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba wani da wata, ko raba wata da wani, ko raba wani da wani, ko raba wata da wata insha Allahu ta'ala. In har aka samu mutane guda biyu suna yin alaƙa, amma kuma sai aka fahimci a wannan alaƙar da suke yi ɗin ba alkhairi a wannan alaƙar, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko saurayi da budurwa ne suke yin soyayya, sai aka fahimci a wannan soyayyar nasu babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su bi'iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne da mace suke yin abokantaka, ƙawance, to shi ma idan an fahimci babu alkhairi a tattare da su, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka fahimci wannan yaron yana cutar maigidan nan, yana zaluntarsa, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangidan ne yake cutar da yaron nasa, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Shi dai wannan sirri na farraƙu, in dai har aka samu mutane guda biyu ko mace da namiji ake tunanin ba alheri a alaƙarsu, za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji da namiji ne suke yin abokantaka, amma sai aka fahimci babu alkhairi a cikin, za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma magidanci ne yana da ɗa, kana so za ka raba yaronka da abokanan banza, ba za ka yi amfani da wannan sirri domin ka ga ka raba su insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki na musamman, insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri, sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko namiji saurayi ne yake soyayya da budurwa, to sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne ba. To sun hana 'yarsu tsayuwa da shi, amma 'yar ta ƙi, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma magidanci ne yana da ɗa saurayi, to ɗan nasa yana zuwa wajen wata yarinya zance, to kuma sai aka fahimci wannan yarinyar ba ta gari ba ne, an hana ɗan zuwa amma ya ƙi, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko mace da mace ne suke yin ƙawance, abokantaka, to su ma za a yi amfani da wannan sirri in har an fahimci ba alheri tsakaninsu, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji da namiji ne suke yin abokantaka ko na ƙawance, shi ma in har an fahimci ba alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su da izinin Allah. Wannan farraƙu ne mai ƙarfin gaske, farraƙu ce mai ƙarfi, sai dai in ba a yi ta ba insha Allahu ta'ala. To amma ita wannan farraƙun gaskiya ba za mu faɗa muku yadda ake yin ta ba, har sai in mutum ya tuntuɓe mu, mun ji akan abin da yake so. In mun ji abin ya dace, ya kamata a yi, to sai a yi. In kuma mun ji abin bai kamata ba, bai dace ba, to Dama ba mu bayar ba ma balle mutum ya je ya yi. Saboda ita gaskiya farraƙu ba ma faɗan ga yanda ake yi. Har sai in mutum ya faɗa mana ga akan abin da zai yi. In mun ga abin ya cancanta, ya dace a yi, to sai mu masa. In kuma mun ji abin bai kamata ba, bai dace ba, to sai mu bar shi, mu rabu da shi, mu watsar da shi in sha Allah. Kuma 'yan uwa, muna da sirrika iri-iri. Muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Mallakan nan na budurwa ne ko na saurayi ne. Ɓangaren mallakar ubangida ko wata uwar gida ko harkar kasuwanci ko samun mijin aure. Duka in sha Allahu ta'ala, ko mace budurwa bazawara da take neman mijin aure, duka an tuntuɓe mu in sha Allah muna ba da taimako a wannan. Ko mallakar budurwa ko mace ne take so za ta mallaki saurayi duk dai in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.